Mutuwar uwa ko uba ko ɗa ko ɗan uwa ko kaka ko baffanni ko kawunnai da dukkan nau'i'ika na makusanta na ɗaya daga cikin manya-manyan bala'i da ke sauka a kan ɗan adam. Dukkanmu muna kuka idan wani masoyinmu ya rasu, muna zub da hawaye, muna jimamin halin da ya tsinci kansa. Hakan ce ta sa ma Malam Bahaushe ke kiran zaman karɓar ta'aziyya da ke yi da suna makoki, kasancewar guri ne da za a zauna a kokanta akan rasa wani masoyi da aka rasa. To amma kuma ta bakin masu magana, Allah ɗaya gari banban. Wasu mutane da ke can wani yanki na jihar Neja su kuma sukan shirya bikin farin ciki da murna, kaga kowa yana dariya na murnar cewa kaka ya mutu ko kuma wani dattijo mai shekaru ya mutu daga cikinsu. Kamar yadda wasu manema labarai suka zanta da su kuma suka bayyana irin farin cikinsu game da mutuwar wata kakarsu mai kimanin shekaru 120. Baya ga haka, suna yin wannan bayani ne cikin farin ciki da raha, amma waɗanda ba su suke maganar ba za ka hango su daga bayan mai jawabi suna dariya suna yin murmushi.
Dangi da 'yan uwa kenan suka taru don nuna murnansu yayin da wata baiwar Allah ta kwanta dama ta ce ga duniyar nan.
Gaskiya yau dai, yau ɗin ga muna murna, muna murna saboda matan nan dai mun ji kewanta ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma ba mu ji kewanta ba.
Galibi dai mamaciyar Hajiya Khadija Tanko Wushishi tsohuwa ce mai kimanin shekaru 120 a raye kafin ta yi sallama da duniya. A zantawarmu da wasu sun tabbatar mana da cewa al'ada ce ga mutane a yankin ta Wushishi da ke jihar Niger, idan tsofaffi sun ba da baya, 'ya'ya da jikoki za su taru don nuna murnarsu na wanyewa da duniya lafiya. Ga ma yanda 'ya'yan nata da jikoki suke faɗin kyawawan zantuka a kanta.
A ita dai ga mata dai kakana ne, uwana ne, kuma matana ne. Na yi missing ɗinta da ta mutu, amma gaskiya abubuwa wasu na wanda ba zan iya mantawa ba. Ka santa da hicina, masifaffa ne, amma duk masifarta gaskiya tana da gaskiya. Ga zumunci, duk inda ɗan uwa yake sai ta kai can wajen nan.
Mun yi ko babban rashi. Abu ɗaya ne, in kika yaji gidan miji, tsakani da Allah za ta ɗauke ki, ba ta jiran kowa sai ta kai ka. Kuma ta je ta ci ma miji mutunci, ta ce zauna mani ɗaki in ga uban da zai koro ki. Kuma wallahi kawo mun yi rashi, kuma duk abin wanda duk ya mata ta mashi. Kuma gaskiya ne, in ka rashin gaskiya ta yi maka, kuma albarkan nan ta dingi sa muna kenan ta dinga. Kuma game da zumunci, wanda duk bai zo ba sai ta bi shi gida ta gamu da shi. Wallahi alhamdulillah, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Annabi ya san da zuwanta, Allah ya sa iyakacin wahalanta kenan, Allah ya anshi bakuncinta.
Kana ji ko, ita wannan tsohuwa da kake gani, akwai wani rana da na zo nan da ita da tsohon mijinta, na cimma suna faɗa. Na ce salamu alaikum, ya ce amin alaikum salam. Ya ce ɗan Asabe, kaga tsohuwa gaba duk mun tsohuwa tare da na sake ta. Sai ta zo tana ce min ka sake ni, ka sake ni. Kuna dariya. Sai na sheƙa na kira tsohuwanmu, na ce ki zo gidan nan ba ko za a yi ɓatata, tsoho zai saki tsohuwan nan. Na ce an ka sake ni sai in koma garinmu. Na ce ina ne garin ku? Ta ce Kwanta Goro. Na ce abin da baki da kowa can. Ta ce ina da Allah. Kuma shekaran jiya yau kwana 3 na zo na zauna da ita. Muna ta hira, na ce yanzu kina ganin shekaran ki ya kai nawa? Ta ce tana da shekara 120. Na ce to yanzu waye kawan amaryanki? Ta ce kai, mutum ɗaya ya rage, tana nan gidan ga. Na ce yanzu kina iya tuna sadakinki? Ta ce kai ɗasa ka sa ni ƙarya, ka tashi ka bani.
Ni jika ne, ni ba ni da wani abu da zan ce face sai dai ina ma wannan baiwan Allah, kasancewanta kakana, mahaifiyar mahaifiyana, ina mata addu'a Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama, ya kai haske a kabarinta. Kurakuranta da ta aikata tun tana a raye, da wanda ta sani da wanda bata sani ba, wanda ta yi kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mata.
Hajiya Khadija dai ta rasu tana mai shekaru 120, ta bar 'ya'ya guda shida, jikoki guda 54 da kuma tattaɓa kunni guda 96. Daga nan jihar Naija, Muhammad Sani Lawal Aduba, Taskar Hijira.
To bayan wannan kuma ga wani babban abin mamakin. Yayin da muka san cewa mutum ya kashe kansa ba ƙaramin babban abu ba ne. Na'am, duk da yake akan samu wasu jefi-jefi su kashe kan nasu, to amma kuma Za ka samu wani bala'i mummuna ne ya koro su, wanda suke zaton cewa mutuwarsu ita ce hutu, ba su san cewa sun buɗewa kansu sabuwar masifa ba ne ta dalilin kashe kansu. Domin kuwa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya bayyana cewa duk wanda ya kashe kansa ta wata hanya, za a yi ta masa azaba da wannan abu da ya kashe kansa har zuwa ranar tashin alkiyama. Wanda ya sha guba, irin raɗaɗi da zafin da ya ji yayin da guba take shiga cikinsa take tsitsinka masa kayan ciki, haka zai ta ji bayan mutuwa har zuwa ranar tashin alkiyama. Wanda ya cakawa kansa wuƙa, zai ta cakawa kansa wuƙa ne a kabari har zuwa tashin alkiyama. Wanda ya faɗo daga sama, za a sanya azabar da za a yi masa a kabari ya zama na cewa yana ta faɗowa daga saman wani guri mai nisa, yana komawa yana sake faɗowa, yana shan wannan zafi da raɗaɗi a cikin kabarinsa har zuwa tashin alkiyama. Sannan zai tashi ranar alkiyama a matsayin mai laifi wanda ya kashe kansa, sai yanda Allah ya so, in ya so ya yafe masa, in ya so ya azabtar da shi. Allah da kansa yake cewa: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Kada ku kashe kawunan ku, lalle Allah mai rahama ne mai jin kai a gare ku. Allah ya ce: "Wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allah yasira." Duk wanda ya aikata hakan bisa zalunci da ƙetare iyaka, to da sannu za mu shigar da shi wuta, hakan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Abin da yasa Allah ya rufe ayar da cewa hakan abu ne mai sauƙi, dan ɗabi'ar ɗan adam yana zaton cewa yalwar rahamar Allah ba zai yiwu a ce mutum bala'i ya taso shi a gaba har ya kashe kansa ba, kuma ƙarshe a ce Allah ya sa shi a wuta. To amma saboda Allah ya nuna ma abin ba wani abu ba ne ba da za a tausaya wanda ya aikata, sai Allah ya ce: "Wa kana zalika ala Allah yasira." Domin idan ya kasance wanda ya kashe kansa bai tausaya kansa ba, bai duba girman bala'in mutuwa ba, ya tunkuɗa kansa zuwa ga kashe kai, to kaga tun da ya ɗauki hakan a matsayin abu mai sauƙi, Allah shi ya fi cancantar ya ɗauki sa shi a wuta a matsayin lamari mai sauƙi. Wannan wata baiwar Allah ce a jihar Kano ta kashe kanta. Ta kashe kanta ne ta hanyar yanka maƙogwaranta da kwalba, kamar yadda 'yan uwanta suka labarta wa manema labarai cewa wannan baiwar Allah tana kulle a cikin ɗaki sakamakon ɗaure ta da aka yi, saboda wani matsanancin ciwon ɗan yatsa da ta yi wanda ake kira da suna kankara, wanda hakan ya bayi ga ta riƙa yin abubuwa da ake ganin kamar hankalinta ya taɓu. Yayin da suka buɗe ta da niyyar su kai ta wajen magani ne, ta zaro gilashin da ke jikin taga ta fasa, ta yanka mahaifinta, ta ji masa rauni, sannan kuma ta yanka maƙogwaranta ta kashe kanta.
A cewar ɗaya daga cikin 'yan uwan marigayiyar mai suna Muhammad Sunusi, ya ce ta kashe kan nata ne sanadiyar ciwon karkarai wanda har ta kai ga sun rufe ta a ɗaki na tsawon kwanaki sakamakon yadda ta koma tamkar mai taɓin hankali, wadda a ranar da suka buɗe ta, ta fito ta fasa gilashin tagar ɗakin da aka rufe ta, sannan ta yanka kanta a makogaro, sannan ta yanka makogaranta.
To hakikanin gaskiya, abu na gaskiya, abu dai mutane kowa dai sai dai ya faɗi abin da yake faɗi, tunda ita dai yarinyar nan asalin abin da yake damunta kankare ne a hannunta, kuma abin har ya zo kamar da shafa aljanu, mutumin da zai gutsiri naman jikinsa ya ci.
Kamar wani irin ciwo ne wannan a hannunta, yankewa ta yi kome?
Kankare ne har i janyo mata kamar taɓin ƙwaƙwalwa. Na za a ce saboda wani abu ya daɓa wa kansa wuƙa ko don wani abu, tunda ko kiran da aka yi mace aka za a kai ta da wano, aka kai ta nan kuma aka karɓo mata taimakon da za a karɓo mata, aka zo aka bata abu, kuma sai ya tashi har Allah ya kawo wannan tsautsayi ya faru.
To amma wasu kamar suna cewa kishi ne kai ta har ta ɗebi kanta ta je ta kashe kanta.
Yarinyar da take da haƙuri, in ma kishiya za a yi mata, ai wannan tana da haƙuri sosai. Yarinyar nan ba abin da ya dame ta akan kishi. Gilas ne irin na window ta yi amfani da shi.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin 'yan sandan a Kano.
Wata mata mai suna Maryam Usman, yar kimanin shekaru 25 da ke wannan unguwa, wato wadda dama ta dawo gida ne dalilin rashin lafiya, da tana ɗakin mijinta, wanda wato ta nemi a mai da ita gidan mijinta domin ya bata takarda. Ana hakan kuma wato ta ma dawo daga asibiti, ta yi tsalle, wato ta ciji mahaifinta a hannu, wanda da suka ga alamun abin da take yi shine wato suka ɗauke ta suka kulle ta ɗaki, wanda tana shiga ɗakin ta wato ciji yatsanta guda ɗaya, wanda ma ta cire shi yatsanta ɗaya na dama, wanda kuma bayan tana ɗakin wato ta fasa glass na windo ta caka wa kanta a wuya.
Dama tana fama da wata lalura ne ko kuwa ya abin yake?
To daga tambayoyi da muka yi wa mahaifan nata sun tabbatar mana da cewa dama ta dawo daga gidan mijinta ne saboda rashin lafiya, wanda ana kan hakan ne kuma wato ta bijiro da yin wannan abin da suka ga alamu ta ciji mahaifin, shine suka kulle ta ɗaki, kuma sai ta je ta aikata wannan abu.
Ya kuke kallon wannan matsalar yanzu tun da gashi da alama har yanzu tana nan?
Yawanci masu irin waɗannan abubuwa, yunƙuri ko kuma kisan kansu, zaka ga cewa kafin su yi sukan ɗauki wasu abubuwa da za su yi wanda ya kamata a ce in an sa ido an kula za a iya kiyayewa. Jan hankalin mu ga al'umma shine duk inda aka ga mutum ya fara canja wasu halayya wanda yake a cikin mutane, ya ɗauko wani abu na daban, to ya kamata a bincika domin a yi wa tufkar hanci.
Tun kafin irin wannan mai faruwar ta faru.
Ko a shekarar da ta gabata sai da aka samu mutane sama da biyar da suka kashe kansu a Kano, sai dai wasu daga cikinsu an alakanta abin da suka aikata da taɓin ƙwaƙwalwa. Na baya-baya da aka samu a shekarar ta gabata dai shine na wani matashi da ya kashe kansa ta hanyar yanke al'aurarsa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC, daga Kano a Najeriya.
Tabbas ciwon hannu yana ɗaya daga cikin miyagun ciwuka da ka iya taɓa hankalin ɗan adam. Duk wanda ya taɓa yin ciwon hannu za ka ga yana yin abubuwa waɗanda suka saɓa wa hankali. Wani za ka je yana ƙugu cikin dare, wani za ka ga ya fito yana yawo a titi ba tare da ya san inda ya dosa ba. Idan ya tabbata cewa wannan baiwar Allah ta haukace ne, ta samu taɓin hankali ta dalilin wannan ciwo, ko kuma aljanu sun shige ta suka birkiɗa mata ƙwaƙwalwa, to alhakin kisa baya kanta. In hauka ne, ba a yi wa mahaukaci hisabi akan abin da ya aikata domin bai sani ba. Idan kuma shaiɗanu ne suka shiga jikinta suka sa ta hakan ko ne jefe ta da sihiri, to alhakin kisan yana kansa ko yana kan shi wannan aljani da ya angiza ta ga yin wannan kisa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.